Mu da wannan lokaci, masu saurare. Idan ba ku manta ba, muna cikin karanta muku littafin nan mai suna Wacece Shazma, inda muka tsaya a babi na 39, yanzu babi na 40 zai ɗaura. Ta idan ba ku yi mana subscribe ba, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryen mu akan lokaci da mun ɗaura. Ɗaukar wayar yayi ba tare da ya ansa ba, ya nufi ƙofa inda ya buɗe. Ganin wata ke turo kai ɗakin yasa ya tsaya yana kallon ikon Allah. "Lafiya?" Murmushi tai tana kallon sa, ya ma manta me ke hannunsa ba tare da ya san ya danna ba. "Ka yi mamakin gani na a ƙofar ka a wannan lokacin ko?" Shiru yayi, ya koma bakin bed ɗin shi ya zauna yana kallon ta. "Zaina." Abin da Shazma ta faɗa kenan ta tashi da sauri ta yi toilet. Ganin Inna Wuro na zaune tana karatu kun ba halin da za ta ce za ta ɓace. Murmushi Sal yayi yana kallon ta. "Ba abun mamaki ba ne sanin yadda 'yan mata ke son kasancewa tare da ni. Zai yiwu kina ɗaya daga cikin waɗanda ke fama da wannan heart illness ɗin." Murmushi ta yi ta taka zuwa gaban shi ta zauna kusa da shi. Matsawa yayi sanda ta yi murmushi ta kai hannunta jikinsa. Da sauri ya tashi a gun. Murmushi tana cizar leɓenta. "Wow, I believe kai ɗin namiji ne da kowace irin mace za ta falling. Sai dai kash, kuskuren da ka yi kenan da ka kasance kyakkyawa a cikin sauran mazan, wanda a gani na sun fi ka ƙira, but kai ɗin na daban ne." Duk wannan zantukan da take ko kallon ta Sal bai yi ba, ya jawo wani duba wayarsa ya yi, don sai a lokacin ya tuna Shazma ta kira shi. Salma tana ta ƙoƙarin ta ɓace a toilet ɗin, abun sai ya ƙi sam dan tsafin nata ya ƙi yi. Sal ganin har ta yi picking yasa ya yi tsaki. Zaina kuwa ganin irin abubuwan da ake a TV ɗin yasa ta yi murmushi tana kallon shi. "Wow, romance film kake kallo wanda kusan duk sex ya fi yawa ma ciki, ni ma na fi son irinsa." Kallonsa ta yi ta kuma yi tana murmushi. "Killing Me Softly, wow, shine ko favorite ɗina. How I wish ni da kai zamu." Kallon da ya mata ne yasa ta yi shiru. "I think tun da ba ajiya kika bani ba, baki da abin da zaki a nan, just leave. In aka ganke zan iya samun problem, please just go." Tashi ta yi ta bi shi kan couch ɗin da yake zaune. Ta zauna gefe. Tashi yayi ta riƙo hannunsa. "Well, I am very sorry, sweetheart, not so easily dan na zo canza maka duniya." Wani irin kallo ya mata mai tare da alamomin tambayoyi sosai. Take wani abu ya fara fita a idonta zuwa nashi. Jikinsa ya fara rawa. Sakin hannunsa nasa ta yi. Take ya yi ƙasa. Tsallake shi ta yi ta wuce abinta ta ɓace ɓat. Ɓacewar ta yayi daidai da zuwan Shazma ɗakin. In cikin ruɗewa Shazma ta yi kan Sal. "Sal, Sal, Sal, me ya faru? Please ka buɗe idanunka. Dan Allah," ta faɗa tana girgiza shi. Ganin ta yi ta yi ya sa ta rufe idanunta ta ɗaura hannunta kan ƙirjinsa. A hankali take motsa lips ɗinta. Ba a ɗau lokaci ba Sal ya yi motsi inda ya fara tari. Tashi ya yi a hankali yana kallonta, duk ta yi hawaye. "Shazma, me ya faru? Me kike yi a ɗakina?" Nan ta ji daɗin ganin shi bai da memory ɗin abin da ya faru sam. Tashi ta yi ta cire shi a jikinta. "Ba komai, kawai na zo wucewa na leƙo na ganka kwance, ban san me ya same ka ba. Oh sorry, maybe gajiyar aiki ne, ban san ma na sauka na kwanta a ƙasa ba," ya faɗa yana shafa kansa. "To shikenan, bari na tafi." Sallama suka yi ta fita, inda sai a lokacin ya fara tunanin me ya faru, yaushe ya kunna TV, sam bai da memory ɗin komai da ya faru da shi. Haka dai ya girgiza kai ya koma ya kwanta. Ganin fim ɗin da ke playing ya sa mamakinsa ya ƙaru cewa har ya kunna TV. Shazma kuwa cike da ɓacin rai ta fita, inda hankalinta ba abin da take ji irin ta je ta ga Zaina ta ji me take so. "Bari Inna Wura ta yi bacci sai na tafi can ɗin." Ɗakin su direct ta wuce, inda ta tarar da Inna Wura zaune. Tana jin sallama Shazma ta kalle ta cike da mamaki da tambayoyi a ranta kan Shazma sosai. Gidansu direct Zaina ta bayyana kamar ba abin da ya faru. Ta iske Sahima na kallon Zee World, da alama series ɗin da take kallo yana mata daɗi sosai, kuma tana fahimtar abin da suke cewa. Bata san da shigowar Zaina ba sam. Kallon ta Zaina ta tsaya tana yi, ganin yadda ta maida hankalinta gaba ɗaya kan TV ɗin. A hankali ta je ta bayan ta ta ture ta a tsorace. Sahima ta juyo tana kallon ta. "Ha ha ha ha." Dariya Zaina ta sa tana kallon ta sosai. Ran Sahima ya ɓaci, fuskar ta ba alamun dariya sam. "I am very sorry, na zata bil adama kaɗai ke jin tsoro," Zaina ta faɗa tana riƙo cikinta. Da sauri Sahima ta kalle ta. Take Zaina ta fara tari tana miƙa ma Zaina hannunta alamun ta yi haƙuri ta taimake ta, amma ina, tuni ta kai ƙasa yayin da Sahima ke kallonta a idanunta. Idanun Zainab sun yi ja sosai. Shigowar Malik ne ya sa Sahima ta sake ta, inda ta tashi da gudu tana riƙe wuyanta ta shige ɗaki. "Sahima, me ya faru? Me kika yi ma Zaina haka?" Kallonsa ta yi ta koma ta zauna. "Ba huruminka ba ne, ina ga zai fi idan kyau kai minding ɗin business ɗinka." Murmushi ya yi jin ta fara iya turanci, sai dai yadda kalamanta ke fitowa hakan bai taɓa faruwa tsakaninsu ba. Tabbas yanzu ba ta son shi, amma me ya faru da rana haka?
Rana ɗaya haka za a ce ta sauya? Amsar tambayar da ba shi da shi kenan. Girgiza kai ya, "Bari na duba Zaina, amma kar ki kuma abin haka." Ko juyowa ba ta yi ta kalle shi ba, wanda inda a da ne ba za ta yarda ba ya bar gun ya je gurin Zaina. Yana shiga ya tarar da ita kwance, idanunta a lumshe. Jin shigowarsa yasa ta buɗe idanunta. "Ya kin yi abin da na sa ki?" Tashi ta yi ta zauna tana murmushi. Ba mu da matsala, na san zuwa safiya zaka ji labari. Karasawa yi gabanta ya yi hugging ɗinta, wanda take jin wani irin feeling na taso mata. Jin yayi shiru ya sa ta ɗan cire shi a jikinta. Ka manta da wa muke zama a gidan? Tashi yayi ya mata sallama ya fita. Bai koma falo ba, dan daɗin da ya ji ɗakinsa ya nufa direct. Shiru Zaina ta yi tare da lumshe idonta. Tuna Shahid ɗinta take, nan take ta tashi ta fara shiri. Har wannan lokacin kallon Sahima take. Ganin Zaina cikin shiri ya sa take tambayar ta, "Ina zaki ce a daren nan?" Murmushi Zaina ta yi tare da taɓe bakinta. "Gun masoyina." Ta bata amsa a fakaice ta ɓace ba tare da ta saurari abin da Sahima za ta ƙara faɗa mata ba next. Ta bi baki Sahima ta yi, "Ke kika sani, wai masoyi." Ta yi murmushi ta ci gaba da kallonta abinta. Tana jin daɗin kallonsa sosai. Kwance yake yana baccinsa sanda ta bayyana. Kallonsa take, ƙarasawa ta kusa da shi ta tsura mishi ido. "So cute," ta faɗa a hankali tana murmushi. Gyara kwanciyarsa yayi daidai sanda ta kai hannunta kansa. Take ya cafke hannun nata. "Shazma, kar ki je ko ina." Wani irin tukukun haushi da ɓacin rai ne ta ji ya daki su ƙirjinta. Tashi ta yi ta cire hannunta, har ta juya ta ji ya ƙara cafko hannun nata, inda ya ja shi ya sa zuwa kan nashi. Har wani murmushi yake ba tare da ya san hannun waye ya riƙe ba. Sam kamar a mafarki Shazma yake yayi nisa sosai. Janye hannunta ta yi da ƙarfi, wanda hakan ya sa sanadiyar buɗe idanunsa da suka yi ja. Tashi yayi da sauri ganin Zaina. "Yaushe kika shigo? Me kike a nan wannan daren?" Kallonsa ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta taɓe baki. "How can you know na shigo kana mafarkin abar son ka?" Tsoro ne ya shige shi sosai yana kallonta. "A'a, ban yi mafarkin kowa ba fa, mafarkin ki nake." Murmushi ta yi, sanin tana iya juya shi kawai, ta san ba za ta iya cire Shazma a cikin rayuwarsa ba ne. Tausayinsa ta ji, tuna yadda ya shaƙu da Sal, gashi da safe zai ji labarin mutuwarsa. Tashi yayi ya nufi inda take tsaye ya riƙo hannunta. "Look, I'm very sorry," ya faɗa yana riƙo kunnensa. Matsawa ta yi tana ƙoƙarin hugging ɗinsa sanda kamar daga sama aka janye ta ta ɓace ɓat ba tare da ta ga kowaye ba. Ta fara juye-juye a gun, sam ba alamun gida, ba bishiya, sai sahara. Wani irin iska ke tashi a gun. Zaina ta fara tsorata da abin da take gani, sai rufe jiki saboda iska sosai take ratsa ta sosai. Zara ido take. "Ha ha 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 ha, Zaina." Abin da ta ji ana faɗa kenan, ana mata dariya ba tantama muryar Shazma ce. Cikin tsoro da fargaba ta dafe ƙirjinta da ke bugawa, jikinta banda rawa ba abin da yake, ta kasa buɗe ko da bakinta. "Shazma, ina ne nan? Menene na yi miki? Don Allah ki yi haƙuri, kar ki kashe ni." Wani irin mahaukacin dariya Shazma ta sa. "Kin san abin da ƙarfinki da nawa ba ɗaya ba ne, kike so ki kashe min wanda na fi so a faɗin duniya?" Muryar bibbiyu yake fita. Duk tsafin Zaina bata taɓa yin abin da Shazma ke yi ko sanin wannan duniyar ba. Hakan ya ƙara tsorata ta. "Gimbiya, tuba nake, ki mun gafara, ba zan kuma ba, na miki alƙawari." Dariya Shazma ta kuma yi sanda ta bayyana gaban Zaina. "Me yasa kika yi attempting? Me Sal ya miki? A me yasa?" Sahima ta gigice da ta ga Sal. Durƙusawa gaban Shazma Zaina ta yi. Ba ni ke son ganin bayansa ba. Malik ya ce na kashe shi saboda kina son shi fiye da shi. Sahima kuma ban san dalili ba. Murmushi Shazma ta yi tana kallon Zaina. "Kina tunanin zan yarda cewa Malik ke son kashe Sal? Tabbas ba zan taɓa yarda ba." Riƙe ƙafafunta Zaina ta yi. "Idan ƙarya nake, ga hannuna ki riƙe, za ki ga komai." Tunkuɗe ta Shazma ta yi. "Ko na gani ba zan taɓa yarda, kina iya haɗa komai. Abu biyu nake so ki yi. Na farko, stay far away from Shahid. Na biyu, Sal. In kika kiyaye abu biyun nan, tabbas ba abin da zai faru da ke. Ina fata kin fahimta." Shiru Zaina ta yi sanda Shazma ta ɓace. Ita ma ɓacewar ta yi da gudu ta nufi kicin ta ɗaura ruwa. Ta yi ta sha. "Ke kuma lafiya?" Sahima ta faɗa tana kallonta. Waigawa ta ta kalle ta. "It's not your business." Wucewa ta yi ta shige ɗaki. Sahima binta ta yi da kallo, tana mamakin yadda ta dawo kamar an biyo ta. Ita ma fita ta yi da shirinta. Malik zai jawo mun tashin hankali ina zaman zamana. Ta ya zan fara yadda na yi rigima da Shazma? Ita kaɗai ta yi ta saƙa tana warwarewa, ƙarshe ta kwanta abinta.
Masarautar Maisum ya zama dole duk inda za a nemo Sarina a nemo ta, Bogur ya faɗa cikin tashin hankali. Duka fadar aka maida duba gun shi. Safwana buɗe baki ta yi tana kallon shi kamar wanda ya yi hauka. Tashi ta yi a hankali ta ƙarasa gaban shi. Ka san me ma kake faɗa kuwa? Ina ƙoƙarin a binciko su Shazma da Sahima, kana batun wacce ta rasu? Iye? Murmushi yayi yana kallon ta. A gunki ta mutu, guna tana raye. Bokaye da jama'ar cikin fadar ne suka fara surutai, kowa na tofa albarkacin bakinsa. Ganin haka yasa Safwana ta ja Bogur dan su koma daga ciki su tattauna. Ta lura jin Shazma yar shi ce na nema ya ja musu damuwa. Shin kana cikin hayyacinka? Ka san me kake faɗa kuwa a fada? Murmushi yana kallon ta. Ƙwarai ina sane da abin da nake faɗa. Tabbas Sarina bata mutu ba. Dafe ƙirjinta Safwana ta yi da ke wani irin bugu. Zama ta yi a ƙasa tana riƙe kanta cikin tsananin tashin hankali. Bogur, ka san me kake faɗa kuwa? To ina Sarina? Ya kasan tana raye? Saboda ni na rufe ta inda ba wanda ya sani yake shiga sai ni kaɗai. Rasa abin yi ta yi, ta tashi ta zabga mai mari, ko girgiza bai yi ba, kamar ma ba shi ta mara ba. Bogur, ka ci amana ta, ka cuce ni, amma mun yi da kai zaka kashe ta, ta ya ta kubuce maka? Murmushi ya yi, ya yi hanyar fita daga gun. Ka sani lokacin mutuwarka ta zo, daga kai har Sarina. Juyawa ya kalle ta yayi murmushi ya fita. Kamar wacce ta haukace haka ta fara kwasar kayanta tana jifa da su. Sarauniya ta, ya faɗa sanda ya zuba gwiwoyinsa duka a ƙasa, kansa na kallon ƙasa. Nan zan barki, daga nan na san za ki fita zuwa masarautar Jundal, amma ki hanzarta dan na san yanzu haka ana neman ki. Murmushi ta yi. Omid, na gode ƙwarai da gaske kan taimakon da kai mun. Fitar da ni daga hannun Gobir. Nan suka yi sallama ta tafi, shi ma yi hanyar dawowa don sanin girman matsayinsa a masarautar. Ya san tabbas ana can ana neman, hakan ya sa ya yi sauri ya kama hanya, zuciyarsa fal da tunanin yadda ya ga asalin sarauniyar tasu Sarina. Tabbas yanzu ya yarda Bogur da Safwana ba su dace da sarautar Maisun ba nan take. Tunanin me kake? Muryar Sahima ya ji, inda ya ganta kamar a TV haka yake kallon Sahima a ƙasar. Tunaninki, ya faɗa a ɗan tsorace. Ya ji daɗin da bata neme shi ba har ya sallama Sarina. Da asirinsa ya tonu, tunda ita ma 'yar Bogur da Safwana ce, ina ka kuma ɓacewa. Hakan ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya faɗa. Ki haƙuri, yau fada ta rikice, zai fi idan kika daina nema na gaba ɗaya har sai an daina neman ku, dan yau sarauniya ranta a ɓace yake. Ya ɓata mata rai. Shiru yayi yana tunanin ya faɗa mata ko a'a. Tuna suna tare da Shazma ya sa suka ci gaba da hirarsu. Ɓangaren su Shazma, gidan su Malik, shiru ya leƙa ya tabbatar Sahima ta yi bacci. A hankali ya shiga ɗakin ya fara girgiza Zaina. A tsorace ta buɗe idanunta, ta buɗe baki za ta yi ihu, ya sa hannu ya rufe bakin nata. Ƙoƙarin ƙwacewa take sanda ta ga fuskar shi, suka lallaɓa suka bar ɗakin. Sai a falo ya sake ta. What? Ta faɗa da ƙarfi. Saka hannunsa ya yi ya rufe mata baki softly. Janta ya yi zuwa ɗakinsa. Seriously Malik? Rufe lips ɗin nata ya yi da nasa ya fara kissing ɗinta. Ƙoƙarin tura shi take don ta sanar mishi da abin da ke faruwa, amma ina, sam yayi nisa. A hankali ya gama kashe mata jiki, nan ta biye mishi suka ci gaba da abin da suka saba, wanda a da ita ke jansa, amma yau for the first time ɗaya buƙace ta da kansa. Sun jima cikin wannan yanayin kafin suka soma nutsuwa, inda ta shiga tsokanar shi. Malik, what is going on? Yau da kanka ka je ka jawo ni, why? Murmushi ya yi sanda ya fito toilet daga shi sai towel. Hakan yana faruwa, ni ma ina da bukatu sometimes. Dariya ta yi tana zolayar shi har ta shige toilet ɗin, ita ma shiryawa ya yi ya fita. Ko da ta fito bata same shi ba. Haka kawai take jin son Malik, amma son mulki ba zai iya bari ta haƙura da Shahid ɗin ba. Da safe tun da Malik ya tashi yake jira ya ji labari, hakan ya sa ya yi sammakon tashi. Shiru har ƙarfe 10, lokacin da su Zaina suka fito ta tadda shi suka yi kallon ta yayi, da alama yana son ganin ta. Kicin ta nufa. Bari na nema mana abin da za mu ci, yunwa nake ji dama, Sahima ta faɗa sanda ta zauna. Shi ma tashi yayi ya hanyar kicin ɗin ko a jikinta, don a tunaninta yunwa shi ma yake ji. Jawo ta yayi jikinsa. Jiya baki faɗa min ya aikin da na baki ba. Nan take annurin da ke kan fuskar ta ya ɗauki, inda ta sanar mishi abin da suka yi da Shazma. Cikin ɓacin rai ya ture ta.
Su plate ɗin da ke kan tebul ɗin inda suka zube ƙasa, nan take suka farfashe. Idanunsa sun sauya sun yi jawur sosai, cikin Zaina ke bari ganin yadda duk ya fita hayyacinsa. "Me yake faruwa a nan? Lafiya?" Muryar Sahima. Hakan yasa Zaina ta riƙe hannunsa suka ɓace a kicin ɗin. Sanin zai iya yin wani abu cikin fushi wanda zai sa Sahima ta fahimci me ke faruwa tsakaninsu da kuma kashe Sal da suka so su yi. Jin sun yi shiru bai dame ta ba, sai ma kunna TV da ta yi ta mai da hankalinta kai. To masu saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan babi namu, sai kasance da mu a babi na gaba don jin yadda wannan labari zai kasance. Ga dai